Profesa ya taɓa yin bincike akan maganin ƙwari, sai amfani da gara. To ashe garan nan sai amfani kai da kiyashi. Yanzu na za ga kiyashi a nan gurin, kana ɗiga sukari baka san inda suke ba, ba inda za ka gansu, amma kana ɗiga sukari sai ga sun taru. Kuma yanzu kana ɗauke abin sai ka ga sun fashe ba kowa. To sai aka gano akwai abin da suke kiran 'yan uwansu da shi. Akwai wani sinadari da in suka ɗiga, duk inda kiyashi yake nan da kilomita kaza zai iya zuwa. Akwai kuma in sun ga hatsari, akwai abin da in suka ɗiga za a baje. To wannan na ɗigawa a bajan shine wannan profesan ya bincike ya gano. Idan kana son ka kori sauro ko ka kori gara ko ka kori kiyashi ko ka kori tururuwa daga gidanka, kana ɗiga shi za su bar gidan. Ilimi ne. Kai kana ganin sauro a matsayin yanzu sauro da na aka ce babu wata dabba a duk duniya mai hatsari irin sauro, ko babu wata dabba mai amfani da aka gano irinsa. Shi yasa da an yi mitin duk a kashe sauro gaba ɗaya, sai kuma a gane an kashe shi kuma duniya tana cikin hatsari. Saka ce to abin da za a yi, a samu wani sauran sai a sa masa wani abu sai ya cinye mai ciwon, shi kuma ya ci gaba da rayuwarsa. Yanzu za ka je ka tarar da Saudiya ga sauro nan barjak amma baya cizo. Ka je Amurka ka tarar ga sauro nan barjak amma ba shi da malaria, ya cinye mai malaria, shi wannan ya ci gaba da amfanin da yake bayarwa ko ba tare da ya cutar da mutum ba. Don ba da ilimi ba za a gano waɗannan. To ai shine shi yasa ana research, ana bincike, ana kashe kuɗi akan research a addini da zamani, za a ci gaba. A gani? Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa.